Suka fice. Shiru ne ya biyo baya. Rayyan dai kallon Hidaya kawai yake yi. Duk sanda suka haɗa ido kuma, a maimakon ya ɗan ji kunya ta kama shi yana kallon ta, a'a, murmushi yake ya ci gaba da kallon nata. Daga bisani ta ce, "Me yasa kake kallo na ne kamar haka?" Tana ƙoƙarin miƙewa bai ce mata komai ba, illa kallo da yake binta da shi. A haka ta kai bakin ƙofa da ɗingishinta ta fice. Rayyan ya bi bayanta ba tare da ta sani ba. Tafiya ta fara yi a hankali, duk Rayyan na biye da ita ba tare da ta sani ba. Yau ma kamar jiya ta kuma cin tuntuɓe, Rayyan ya yi saurin riƙo ta kafin ta faɗi. Suka tsaya suna kallon juna na kusan minti 2, sannan ta ɗago jikinta tare da faɗin, "Ban ce ka daina bi na ba?" Ya mata shiru. Ta ce, "Kawai ka tafi gida." Ta juya za ta kama hanyar gida, hannunta ya riƙo, ta yi ƙoƙarin ƙwacewa amma ta kasa, don haka ta tsaya. Cikin masifa yake maganar, "Me yasa Hidaya kike min haka? Saboda me kike wahalar da ni?" Ya jawo ta da hannu. Sai da ta fama ƙafarta ƙara ta saka a take, idonta suka ciko da hawaye, yana kallon ta tana kallon shi. "Ki bani amsa Hidaya, me yasa kike so ki dinga wahalar da ni ne? Saboda me kika ƙi karɓata? Ki amsa min mana." Hannunta ta wabce kawai. "No Rayyan, ka yi mistake ne, ba na son ka, ba na son ka, na gaya maka, ya kamata ka rabu da ni." Har tsakiyar kanshi ya ji wannan magana ta ci gaba. "Kana yaudarar kanka ne kawai." Rayyan ya ce, "No Hidaya, na san ba hakan kike nufi ba, kawai kin faɗa ne. Ki gaya min da wasa kike. Ki ƙyale ni Hidaya, zan ci gaba da kare ki insha Allahu. Ki daina hana ni." Hannu ta sa ta share hawayen da ke son fito mata, sannan ta ce, "Ka ga dama ka ɗauka a matsayin wasa, but ni ba wasa nake maka ba, ba na son ka, ba na son kariyar da za ka ba ni, kawai ka kare kanka ka ji." Kasa faɗin komai Rayyan ya yi, hannu ta sa ta buge shi ta wuce. Binta ya da kallo da idanunsa cike da hawaye, sannan ya tafiyar shi shi ma. Juyawa kawai ta yi, ta ga Rayyan na tafiya, kuka take yi sosai ga wani zugin da ƙafar ta ke mata. Daga ƙarshe ma kasa taka ƙafar ta yi, ta nemi waje ta zauna sai kuka take yi, kamar wadda ke son kashe kanta da kuma nadamar me yasa ta yi wa Rayyan haka. Hawayen takaici ne suke gangarowa kan kumatunta, ga wani irin zugi da ƙafar take mata, kuka take yi sosai. Duk wanda ya ganta a irin wannan halin da take ciki sai ya tausaya mata. Haka ta yi ta kuka har sai da su Alisha suka dawo daga 'yar fitar da suka yi da Aliya. Daga can Aliya ta zarce gida, Alisha kuwa a hanya ta haɗu da Hidaya na kukan cire rai. Da sauri ta ƙarasa gunta tare da jero mata tambayoyi. "Hidaya, me ya faru haka? Me kike yi a nan? Me yasa kike kuka haka? So kike ki kashe kanki ne ko me?" Hidaya bata ce mata komai ba illa ƙara kukanta da ta yi. Alisha ta sake shiga ruɗani. "Tashi mu je gida, kuma ina Rayyan ɗin?" Girgiza mata kai kawai Hidaya ke yi, alamar ba za ta iya tashi ba. Tsugunawa Alisha ta yi, ta ga yadda ƙafar Hidaya ya daɗa kumbura, kamar ba shi ya fara wartsakewa ba. Me kuma kika yi wa ƙafafuwan naki? Fama ciwon kika yi ko?" Gyaɗa kai Hidaya ta yi, hannu Alisha ta sa ta miƙa ƙafar. Mummunar ƙara Hidaya ta saki, "Wayyo Allah, zan mutu Baba, don Allah ki bari haka ya isa." A sannu a sannu Hidaya take faɗan wasu kalamai. A take gun ya dawo normal, zafin kuma ya ragu. Ta ce, "To mu tafi." Suka kama hanyar tafiya, sai dai har yanzu Hidaya ba ta bar kuka ba. Duk sanda Alisha ta tambaye ta kukan me sai ta ƙi faɗa mata komai. A haka har suka isa gida, Alisha ta zaunar da Hidaya. "Yanzu ki gaya min me kike yi wa kuka haka tun ɗazu, sai ka ce wacce aka yi wa rasuwa." Shiru ta na ɗan wasu lokaci sannan cikin kukan ta ce, "Baba, Rayyan ne," sai kuma ta yi shiru. Alisha ta ce, "Rayyan kuma me ya same shi ɗin?" Kukan take yi har yanzu. Na kora shi Baba, na kori Rayyan. Ta fashe cikin wani irin kuka matsananci. Alisha ta ce, "To da wa ya sa kiki kore shi ɗin, ke kika jawo wa kanki, da kin ji magana ta, da duk hakan bai faru ba. Sai da na gaya miki, ki ba shi dama kika ƙi, Ga shi yanzu ai kin sa ya yi fushi da ke, kin zo kina zubda min da hawayen banza a nan. Tana kaiwa nan ta fice daga ɗakin. Yini ranar Hidaya ta a ɗaki tana aikinta na kuka, ko abinci ta ƙi ci, sallah ne kawai ke ɗaga ta. Alisha kuwa bata ce mata komai ba. A ɓangaren su Rayyan kuwa yanayinsa duk ya canja, da an gan shi an san baya tare da walwala. Ƙanwarsa ce ta shigo ɗakin tare da rungume shi ta baya. Ɗan uwa, don Allah ka faɗa min me yake damun ka? Ta miƙa mai wata leda cike da kayan marmari ta ce, kalla abin da Baba ta bani. Ya ce ya yi kyau. Ya faɗi a taƙaice. Aliya ta ce, me yake damun ka ne? Na ga gaba ɗaya baka cikin farin ciki. Rayyan ya dawo da kallon shi kan sista ɗin shi. Hidaya ce mana. Amarachi ta ce, me ya faru da Hidaya kuma? Ta ce wai ba ta so na. Ta ce ayya, kar ka damu. Zan nemo ma wata kyakkyawa da ta fi ta kaji. Ya gyaɗa mata kai tare da mata murmushi. Na gode baby. Ta fice tare da faɗin bari na je na nuna mami. Ta fara ƙwalla wa mami kira. Washegari da safe wajen ƙarfe 9 ne Hidaya ta tashi. Bayan ta gaishe da Alisha ne ta aza musu breakfast. Suna gama ci ta ɗauraye kwanukan sannan ta zo ta sami Alisha ta ce, Baba, ruwa nake so zan yi wanka. Ko kallonta Alisha ba ta yi ba, don har yanzu gaba ɗaya ita ma haushin Hidaya take ji. Abin da ta yi wa Rayyan jiya. Ta ce ba ki san gun ɗiban ruwan ba ne ba, ki je ki ɗiba. Cikin rashin fahimta Hidaya ta ce, Baba, na ɗauka za ki bar ruwan ne kamar yadda kika saba. Alisha ta ce yau ni ba na jin zan iya, ki je ki ɗebo da kanki. Hidaya ba ta kuma faɗin komai ba ta tashi, ta ɗau mayafinta da botiki ta fice. Gun ɗiban ruwan ta kusa isowa gun, ta hango Rayyan shi kuma yana barin wajen. Yana ƙarasowa ta inda take ne, tana matsowa yana matsowa. Ita a zatonta zai mata magana ne. Amma abin mamaki suka yi kilashin da juna, har kayansu ya taɓa na juna amma Rayyan bai ce mata ko uffam ba. Hakan ba ƙaramin ƙona mata zuciya ya yi ba, saboda ita ta san har yanzu haka son Rayyan ya shiga zuciyarta. Ba yadda ta iya yanzu dole ta karɓi abin da ya kasance gaskiya. Da ƙyar ta iya ta ƙarasa layin ta ajiye botikinta. A fannin Rayyan kuwa ya sha mamakin warkewar ƙafar Hidaya. Da kuma me yasa ba ta yi mashi magana ba, shi ma kuma da yake yana cikin damuwa ne bai kula ta ba. Kuma ya ce shi in har Hidaya ba ta sake mai magana ba shi ma ba zai sake kula ta ba. Don ba ya son ya takura mata, ba ya son ya sa ta ta yi abin da ba ta so. Aliya Hidaya ta hango ta yi saurin kiranta, da kamar ba za ta zo ba sai kuma ta zo. Yau ko gaisuwan ma babu, Hidaya ta ce, Aliya yau ko gaisuwan ma babu ne? Aliya ta ce, eh mana. Kin ce ba ki son yayana to me yake so kuma na ce miki? Hidaya ta yi murmushi sannan ta jawo ta jikinta. Ba haka ba ne Aliya, ina son yayanki. Ina son shi sosai. Aliya ta ce, amma kuma ai ba haka kika gaya mai ba. Hidaya ta ce wasa nake mai, amma kuma shi ya ɗauka da gaske ne. Har yanzu dai ƙawaye ne tsakanina da ke ko? Aliya ta gyaɗa mata kai tare da mata murmushi. Bari na je mami ta aike ni sai an jima. Hidaya tana ta ɗaga mata hannu sannan ta fice. Rayyan ta hango daga nesa, neman gu yayi ya zauna yana hira da wasu abokan shi, sai dai satar kallonta da yake yi ne. Hidaya ta sani sarai yana son ta, ba zai iya ya san sarai Hidaya ba za ta iya buga ruwan ba ne ba, amma ya zura mata ido yana ganin ta. Haka ta yi ta yi amma ta kasa, abin ya fi ƙarfinta. Rayyan kuwa na kallonta, ko da suka haɗa ido kamar zai taimaka mata ba. Daga ƙarshe ta ce kawai za ta tambaye shi ya taimaka mata ko zai ja mata. Tana fara takawa ne ta gan shi ya gano hakan. A lokacin ya tashi tare da gaya wa wanda suke tare, bari na shiga gida in watsa ruwa.
Wani haushin kanta ta soma ji, ai wannan ma rainin hankali ne, me yasa Rayyan zai min haka? Bayan ya san sarai gun shi za ni. Tsanan da yake min wato har ya kai ba zai iya taimako na ba ko? Shi kenan. Abokin nasa ta ɗan tambaya ya taimaka. Bayan sun gama ja mata aji sannan ɗayan ya je ya buga mata ruwan. Da ƙyar ta soma tafiya. Rayyan da yake kallon ta tun ɗazu ya ce, "Hidaya, ba na son na ganki kina wahala, amma ba laifina ba ne, ke kika sa hakan. Ina son ki Hidaya, ki yi haƙuri. Ki daina wahalar da kanki kamar haka." Haka ya dinga faɗa a zuciyar shi. Haka Hidaya ta isa gida ranta a dagule. Amma sam ita ba ta zargin Rayyan, zargin kanta take don duk koma menene ita ta jawo wa kanta. Zama ta yi ta faɗa duniyar tunani. Rayyan, ka yi haƙuri a kan abubuwan da na yi ma. Tabbas ba zan iya cewa ba na son ka ba, amma ina son na zamo mai ƙarfi ne da ƙwarin zuciya. Soyayya gaba ɗaya kashe min jiki za ta yi, na kasa ɗaukan fansa abin da aka yi wa mahaifina. Haka dai ta zauna ta yi ta tunane-tunane. Bayan kwana 3 ne a wajen ɗiban ruwa Hidaya na zaune tana ɗan shan iska ta hango Rayyan da Aliya suna tahowa. Ba ta san sanda ta fara murmushi ba. Rayyan ko ya ɗaura fuska kamar wanda bai taɓa murmushi ba. Sunan Aliya ta kira har Aliya ta fara takowa. Rayyan ya riƙo hannunta. "Ina kike tunanin za ki je?" Aliya ta ce, "Wajen Anty Hidaya mana, ita take kira na." Rayyan ya riƙo hannunta gamgam ya ce, "Babu inda za ki, ko kin manta ta ce ba ta sona ne?" Aliya ta ce, "Ba haka ba ne, jiya ta ce, ran nan fa ta ce min." "Ba haka ba ne, tana son ka." Bai san sanda ya fara dariya ba. "Da gaske Aliya, yaushe ta faɗa miki haka?" Nan Aliya ta ƙirga masa yadda suka yi da Hidaya jiya. Ya yi mugun jin daɗi sai dai ya ce, "Har yanzu ni ban yadda ba, tunda ba ta gaya min ba. Ba so na take ba, kin ga mu tafi gida." Aliya ta ce, "Don Allah Rayyan." Rayyan ya daka mata tsawa ya ce, "Mu tafi gida ko?" Ta shiga lungun gidansu yana biye da ita. Hidaya da ke kallon su tun ɗazu ta taso ta bi lungun ita ma. Hannun Rayyan ta kama ta baya. Juyawar da zai yi ne suka yi ido huɗu da Hidaya. Aliya kuwa bata ma gansu ba, gida ta shige. Kallon juna suke yi fuska da fuska, ido da kuma ido. Rayyan ya ce, "Lafiya? Ki riƙe min hannu kuma." Hannunsa ya ja daga riƙewar da Hidaya ta yi masa, sannan ya juya zai tafi. "Ka tsaya don Allah," ta faɗi. Sai da ya ƙara taku uku sannan ya tsaya, ba tare da ya juya ba. Gabansa ta ƙaraso, idanuwanta suna cike da hawaye. Magana take a hankali cikin kuka. "Rayyan, saboda me kake min haka? Me yasa kake min haka?" Rayyan ya ce, "Ya aka yi ne? Na ɗauka kin ce ba ki so na." Hidaya ta ce, "No, ba haka ba ne Rayyan. Ya kamata ka fuskance ni, ka fuskanci halin da nake ciki." Sai kuma ta yi shiru. Rayyan ya ce, "Kin ga ina da abubuwan yi, sai an jima." Ta gefenta ya bi ta ce, "I love you Rayyan." A hankali maganar ta faɗa daidai kunnen Rayyan. Murmushi ya sannan ya shige gida. Sai da ta gama cin kukanta sannan ta koma gida. Alisha na ganin ta bata ce mata komi ba. Sai can dare Alisha ta tambaye ta kan me ya same ta ɗazu. Hidaya ta ce, "Babu ke ma ai ƙyale ni kike ko? Da wanne zan ji, da naki ko da na Rayyan?" Alisha ta ce, "Na yi fushi da ke Hidaya. A ce in gaya miki abu amma ki yi kunnen ƙashi da ni, ki ƙi bin abin da na gaya miki. Ke kika sani ai, ga shi duk kin zube kamar mai ciwon ƙanjamau. Tun wuri ki je ki samu Rayyan ki gaya mishi abin da ke zuciyarki kafin lokaci ya ƙure miki." Cikin kuka Hidaya ta ce, "To baba," amma ta ɓoye mata me ya faru tsakaninta da Rayyan ɗazu. Washegari da yammaci Hidaya ta yi wanka tsaf, bayan ta yi sallama da Alisha ta fice gun ɗiban ruwa inda suka saba haɗuwa da Rayyan. Waige-waige take ko za ta gan shi amma baya nan. Ko kamar mai kamanninsa ma ba ta gani ba a gun. Lungun gidansu da sauri ta ƙarasa lungun ita ma, abin da ta gani ne ya mugun tsinka mata zuciya. Dawowa ta yi ta zauna kan wata kujera Tana ta sharɓar kukanta. Hannu kawai ta ji a kan kafaɗarta da idonta da suka yi jajir cike da hawaye. Ta ɗago tana kallon ko waye ne. Rayyan ta gani yana mata murmushi. Kallonsa ta tsaya yi sannan ta ce, "Ka tafi wajen girlfriend ɗin naka mana." Rayyan ya ce, "Ni fa ba ni da wata girlfriend yanzu in ba ke ba Hidaya, saboda ina son ki." Za ta kuma yin magana ne ya aza hannunsa bisa lips nata, don haka ta yi shiru. Ya zauna ta gefenta. "Wacce kika gani ɗazu ba wai girlfriend ɗina ba ce ba. Ita cousin ɗita ce. Amma kuma abin da yake gani hakan ne ya tabbatar min da kina so na da gaske." Ya riƙo hannunta, "Ki yi haƙuri in hakan ya cutar da ki. Hidaya, ki yafe min." Hannunta ta wabce, "Ka mai da ni ma wata abin wasa kenan ko? Za ka na yin wasa da zuciyata. Don Allah ni kawai ka ƙyale ni." Kunnuwansa ya riƙe yana cewa, "Don Allah ki yi haƙuri." Murmushi ta yi masa sannan ya dawo kan kujera da zama. "Ina son ki my princess Hidaya." Ta amsa da "I love you too Rayyan my king." Kamar da wasa soyayya mai ƙarfi ya shiga zukatan Rayyan da Hidaya. Soyayya suke yi tsaftatacciya kuma gwanin sha'awa. Suna a tare ko da yaushe. Har gida sai Rayyan ya kai Hidaya, amma maminsa ce kawai ta san suna soyayya, ba da dadinsa ko bai sani ba. Ya ɗauka kawai ƙawance ne suke yi. Hidaya da Alisha kuwa ba su fasa zuwa wannan kasuwar ba duk ranar Asabar. Duk da Rayyan ya yi yayi da su su daina, amma Hidaya ta ƙi. Kan shi da kansa zai haɗa musu kuɗin mota, ya yi mata alƙawari. In sha Allahu zai kasance da ita don ta ɗau fansa abin da aka yi wa dadinta. Kwanaki da dama sun ja, satuka ma. A yau kimanin wata 3 kenan Hidaya da Rayyan suna soyayya. Suna zaune a kan bencin da ke kusa da bakin ƙofar gidansu Hidaya. Rayyan ya ce, "No my princess, ni fa sai na bi ki Kano. Ba zan iya kwana ɗaya ba tare da ke ba. Don Allah ki yarda mu tafi tare." Hidaya ta riƙo hannunsa a tsakiyar nata ta ce, "Ba haka ba ne ba. Ka yi min abubuwa da yawa, don haka ka ga fa yanzu in na koma gida sai na koma makaranta. Na yi waɗannan shekarun kafin na samu na zama abin da nake son na zama. Na ɗaukar ma alƙawari kafin nan zan dawo mu tafi tare da kai." Tare da nasa murmushin ta ci gaba, "Ka gani ko kuɗin mota zai yi yawa. Kaga in kuɗin mota zai yi yawa ma in ni kaɗai na tafi ka ga abin zai zama da sauƙi. In sha Allahu na yi maka alƙawarin zan dawo, ka san ina son ka, ba zan iya rayuwa ni ma ba tare da kai ba." Shi dai Rayyan jin ta kawai yake yi har yanzu, sai da ta gama faɗin abin da za ta faɗa sannan ya ce, "To shi kenan, magana ta ƙarshe da nake so na yi da ke, ba na son kuma ki min musu, kin ji? Ni ban damu da cewa ko me iyayenmu suka ce ba za mu fita daga wannan garin ba, ni ban damu ba. Don haka ki daina ganin haka a matsayin matsala. Na gwammace ma in na tafi ɗin in na dawo kar su karɓe ni." Ba don tana so ba ta gyaɗa masa kai. Maganar zuci ta fara yi, "Rayyan, ba wai ba na son ka bi ni ba ne ba. Na tabbata. Amma ya kamata ka jira, za ka jira ni na tsawon shekaru. Kuma ka je inda baka san kowa ba na tsawon shekaru 4. Ai ban kyauta maka ba kenan. Ya ka min abubuwa da yawa, amma bai kamata na barka cikin wahalan nan ba." Hira suka ɗan taɓa da yamma kuwa suka yi sallah. Ta yi mishi rakiya. Sannan ta shigo ciki ta samu Alisha na naɗe kayayyakinta. Ta ƙarasa gunta. "Baba, zan iya tambayar ki wani abu?" Alisha ta ce, "Eh mana 'yata." Hidaya ta yi gyaran murya sannan ta ce, "Baba, ki gaya min, akwai lokacin da kika taɓa ce min soyayya tsakanina da Rayyan rubutacciya ce ko?" Alisha ta gyaɗa mata kai. Hidaya ta ci gaba, "Amma kuma kika ce akwai wani abu, sai kuma kika yi shiru. Ki gaya min don Allah menene wannan abun?" Alisha ta yi murmushi, "Ba komai 'yata, kar ki damu. Idan lokacin sani ya yi za ki sani." Ba yadda Hidaya ba ta yi da Alisha ta gaya mata ba, amma sam Alisha ta ƙi. A zuciya ta ce, "'Yata, ba na son in sa ki cikin damuwa ne.
Shi ya sa ban taɓa gaya miki ba, amma idan lokaci ya za ki sani. Ƙarƙashin inda take ajiyar kayayyakinta ta je ta ɗauko kuɗaɗen da suke gun tas ta ƙirga a gaban Alisha, ya kama 10,000 ne ciki har da 5,000 ɗin da Rayyan ya bata. Sannan ta ce, "Baba, ina ji wannan zai ishe ni ko?" Cikin rashin fahimta Alisha ta ce, "Zai ishe ki me? Rayyan kuma fa, ba tare za ku tafi ba?" Hidaya ta yi shiru sannan ta ce, "Ba tare za mu tafi ba Baba. Rayyan na son mu tafi tare, amma ba zan bar shi ya bi ni ba, ba zan bar shi ya ɓata rayuwar shi ba saboda ni." Har yanzu Alisha ba ta gano bakin zaren ba. Hidaya ta ci gaba, "Baba, zo ki gani, yanzu in na tafi sai na je na ƙarasa karatuna na tsawon shekara 4. Shin hakan Rayyan zai zauna ba abin da yake yi a can Kano ba tare da family ɗin shi ba, bai san kowa ba, ba wanda yake son shi. Yana buƙatar family fa su zauna a kusa da shi. Ba zan iya barinsa ya zauna ba. Don Allah Baba, ke ma ki fahimce ni ki bani goyon baya." Hannunta Alisha ta riƙo, "Na goyi bayan shawararki 'yata 100%. Kin yi tunani mai kyau. Amma abin da yake damuna, ta ya za ki fahimtar da Rayyan?" Hidaya ta ce, "Insha Allahu zan yi ƙoƙarin fahimtar da shi. Amma ɗazu sam ya ƙi, nake ga tafiya zan yi fa tare da ya sani ba. Kin ga in na kammala karatuna sai in zo in ɗauke shi mu tafi Kano tare. Har da ke ma Baba ko?" Ta ƙare maganganun da murmushi a fuskarta. Alisha ta ce, "Insha Allahu 'yata, Allah ya baki nasara." Suka yi hugging ɗin juna suna ta kuka.